Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومغفرته يا إخوان الإسلام. Barkanmu da arzikin sake saduwa a daidai wannan lokaci mai tarin albarka. Gashi kuma mun busa wannan lasifika.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Wa shahanai da malamai da sharifai almajirai baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah ta'ala yau kuma mun zo da bayani ne akan bidiyon mu na yau, zai bayani akan waton fa'idodin turaruka da kuma yanda ake nan ƙasashe daban-daban, wasu ƙasan suna iya samun turare, wasu kuma sai ga gashi suna da laƙani ko wani sirri haka, to sai a ce sai suna ma turare kaza kuma ba su da makamancin shi. To haƙiƙanin gaskiya idan dai aka ce ma ana son a yi amfani da turare kaza, to in ba a samu wannan turare ba ana samun makamantan shi a yi aiki da shi. Amma da yake ba kowa bane ya sani, to sai ka ga ana ta wahala wajen samu, sai ga mutum ya ajiye lakanin ɗin bai yi amfani da shi ba saboda rashin samun turaren. Shi ne muka ga ya dace mu kawo wa 'yan uwa wannan maganganu na fa'idodi akan turaruka da kuma ko da ba a samu turaren kaza ba wannan zai mayar da gurbin shi insha Allahu. Amma za mu ɗan fara waton tattaɓawa daidai gwargwado, kuma za a ji bidiyon ya yi nauyi lalle, amma a yi haƙuri kar a gaji, a ji shi har zuwa ƙarshe saboda amfana. Kuma 'yan uwa muna roƙo da wannan channel namu a ainihin danna mata subscribing, sannan a danna alaman ƙararrawa, kuma a danna liking, sannan a yi sharing nashi zuwa ga duk gunda 'yan uwa almajirai suke, saboda su amfana su ga channel namu, kuma a daɗa wayar musu da kai biznillahi ta'ala. To bayanin ne da za mu fara yi akan wannan ɓangare. Mun san 'yan uwa da yawa daga cikin malamai sun yi bayanai daban-daban, to sai muka fara ɗauko bayani na shehin malami Shehu Sai Bakar, Allah ya ƙara mai yarda, saboda malami ne shi bawan Allah kuma wanda ya taimaka sosai a fagen asarar, musamman mu nahiyar mu nan. Lalle kuwa kuma ya fito ya wayar wa mutane kai. Sannan almajiri ne ga Abdul Fattah Doki Misra. To kaga sun zauna da shi kuma sun ɗauki karatun asararu a wajensa. To shi yasa suke fito mana abun cikin sauƙi, muka fara amfani da nasa kafin mu fito da na wasu malaman mu yi bayani, sannan kuma mu zo mu ƙara da namu. Duk maganar da za mu faɗa to na malamanmu ya zamana yana na gaba.
Wanda su suka nuna mana waɗannan hanyoyi bi'iznillahi ta'ala. Dole mu yi alfahari da su insha Allahu ta'ala. Kamar yadda ya fara cewa ko mu yanke, ya ce akwai malamai da yawa wanda suke rubuce-rubuce game da ɗibbin nabi, wato irin likitancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar su Abu Nu'aymu, wato Abu Nu'aymul Asfahani, da kuma Jalaluddini Subki da Ibnu Sani da Hafizu Zahabi da kuma waton Jalaluddini Balkini da kuma almajirinsa Jalaluddin Suyuɗi da Ibnul Qayyim. To duka a cikin waton a cikin Zadul Ma'adi kuma ya ware wato makamantansu na fa'idodinsu bi'iznillahi ta'ala. Duk da ya kawo wasu bayanan wasu turaruka kamar da ya faɗa da wayarwa mutane kai a cikin littattafansa da yawa. To amma wannan kuma ya ce ya sha bamban da sauran bi'iznillahi ta'ala. To za mu dai ɗan fara bayanin saboda muƙaddimar na da yawa, kar mu cika ku da surutu insha Allah. Lallai ya fara da cewa shi waton turaren tufahul jinni. Turaren tufahul jinni turare ne, cikakken sunansa da Larabci shine yabruhu, wato yabruhu. Da Turanci kuma za mu rubuta muku da Larabcin da Turancin. Shi wannan turare wato tsiro ne da yake fitowa kusa da ruwa. Yawwa, tsiro ne da yake fitowa kusa da ruwa. Idan ka tumɓuke shi, za ka ga saiwar a haɗe kamar mace da namiji. Yana da ban mamaki, sannan kuma ya kusa ya yi kama da waton jinsanak, amma ya fi shi amfani da ban mamaki akan mace, akan waton matse ruwansa, wato ana kan matse ruwansa, amma ba shi da ƙamshi ko kaɗan, kuma ba shi da ɗanɗano, yana da wahalar samu. To alhamdulillahi, duk abin da tufahul jinni zai yi, to sanya ma za ta yi. To kun ga wani ikon Allah, sanya da muka sani namu na gargajiya, aka ce duk abin da tufahul jinni zai yi, to sanya ma za ta yi. Idan ruwan tufahul jinni ake buƙata, sai a dafa sanyar ta dahu sosai. Idan ruwan ya huce, sai a yi amfani da shi. To kun ji bayan Allah. Sannan ya sake cewa game da ciwon haƙori ko tsutsarsa, waton ko tsutsarsa ko rawa ko ƙogo, to ana samun sanya da bagaruwa da tsamiya da alam, sai a dafa su sosai. Idan suka huce, sai a riƙa kurkura baki da ruwa. Haka ma game da shuhurul jinni, Shuhurul jinni akwai wani turare ana auna shi ana kiransa da suwiki. To duk sunan ana auna turaren kaɗan kaɗan kenan, ana kiran shi da suwiki. To duk abin da shuhurul jinni zai yi, shi ma zai yi, wato wannan suwikin zai yi kenan bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma ya ce jawi, jawi sunansa kenan, lallai sunan jawi kenan. Muna ce jawul, masana asararu na birnin Misira da Sham suna kiransa da bukuru Hindi ko kuma bukuru Misiri. To duk abin da bukuru Sudani zai yi, shi ma jawi zai yi. Sannan wasu suna kiransa da jawil kairi. Kuma wannan fa'idan da na faɗa, shehin malamin a ƙarshen maganan ya sa an tajribati, wato an jarraba shi kenan, an ga hakan ne. Sannan ya ce idan aka ƙona sassaƙen kuka, aka ƙona sassaƙen kuka, tokar za ta yi duk abin da turabul jinni zai yi. Akwai wani turare ana ce turabul jinni. To wannan sassaƙen kukan idan aka ƙona tokan shi, duk abin da turabul jinni zai yi, to wannan tokan ma zai yi. Sannan kuma ya ce duk wani rauni ko wani iri ne ko na ƙarfe, to akan yi, to idan aka yi raunin kenan za a sami ciyawar da ake kira kantsa, wato kantsuwa, sai a dake ko a mutsuka a haɗa, wato a mutsuka a saka a gurin, zai kashe zafin ciwon kuma zai kame wurin ya kama sosai da yanzu zubar da jini. Sannan ya ci gaba da cewa Shehu, wato Shehu Ibn Alhaji Kabir Tilmisani, Allah ya ƙara masa yarda. Shehu bin Alhaji Kabir Tilmisani, Allah ya ƙara masa yarda. Na tuna da wani sirrin sama da ya taɓa bayarwa, amma aje aje insha Allahu shi ma wannan sirri zan kawo shi. Sirri ne na fitan hankali na samun dukiya biiznillahi ta'ala a cikin wata 3, amma aikin yana da tsantseni, amma in Allah ya sa kana da rabo ka yi, to lalle yanda shehin malamin nan ya faɗa, kuma na ba mutane da yawa ma sun jarraba sun ji daɗi. To biiznillahi ta'ala zan iya kawo shi wa 'yan uwa. To bari mu dawo kan karatun namu. Allah ya ƙara masa yarda yana faɗa a littafinsa Shumusul Anwari, Shumusul Anwari yana cewa kamannin lubban zakar da yadda yake a cikin littafinsa Nurul Anwari fi Sirril Asrari, ya ce duk abin da turaren banam zai yi, to turaren sandal fari zai yi. Haka kuma ya faɗa a littafinsa wannan cewa albara'a wani turare ne, albara'a da miski na gari da kisɗalu da azfarul jinni da kuma nashabul jinni da za'afaran, wato za'afaranul sha'ar, dukkansu karan albarka zai yi abin da za su yi. Sannan ya ci gaba da cewa idan aka ga mutum yana samun ci baya game da harkokinsa ko dagulewar al'amarinsa, Ko dangane da lafiyarsa bayan abin yi, wato bayan abin yi mai, sai a yi haƙuri fa, abubuwan ne rubutun suna ɗan goggoge, da ƙyar muke gani makaranta. Yawwa. To ya ce sai a sami kainuwa, sai a cakuɗa da ƙasar da jaki ya yi wanka ko ya yi birgima, duka ɗaya ne. Idan kainuwar ba ta samu ba, sai a dake 'ya'yan gawo a haɗa da ƙasar, a riƙa, wato a riƙa sa kaɗan a ruwa ana yin wanka kwana 9, to za a warke kuma a sami cigaba insha Allahu. Sannan ya ci gaba da cewa game da shanyewar wata gaɓa ko tundurmi ko maƙoƙo ko kusumbi ko sanyin ƙashi, ya ce sai a sami dakakken kanamfari da taba-taba da sanya da tafarnuwa da buruku, kowane cikin babban cokali da ƙaramin cokali na garin jarkanwan, a haɗa su guri ɗaya, sai a ɗebi cokalin shayi a cakuɗa, a ɗebi cokalin shayi a cakuɗa da man kaɗanya, a riƙa shafawa a gurin, a riƙa zuba garin a ruwan ɗumi ana shafawa, ana sha dai sau uku a rana kwana 10, biiznillahi ta'ala za a warke. Sannan ya ci gaba da cewa game da kunama, a sami wake mai kyau wanda ƙwari ba su ci ba, ba su huhuda ba kenan, sai a dake ya yi laushi, ya yi laushi cikin babban cokali, a sami gishiri mai kyau ko beza cikin cokalin shayi, sai a haɗa guri ɗaya, a sami ruwa cikin babban cokali 5, a zuba gaba ɗaya a kwalba mai kyau, a rufe, a girgiza. Idan kuma mata ya harba, sai a shafa a gurin nan take. Wato idan kunama ta yi harbi, sai a yi afuwa, rubutun ne yake harhaɗe kuma ba a ganin shi da kyau. Idan kunama ta yi harbi, sai a shafa a gurin, to nan take za a warke, dafin zai faɗi. Ya ce game da mace mai faso, idan mace mai faso idan ta dake ɓawon gaba, waton ɓawon idan ta dake ɓawon gyaɗa, idan ta dake ɓawon gyaɗa ta yi hayaƙi da shi a gabanta, za ta warke. Haka za ta yi kullum sau 3 kwana 5. Sannan ya ce game da fitsarin kwance, yaro ko babba, sai a sami kofatan ɗan akuya Kofaton ɗan akuya, wato farcen ɗan akuya, sai a ƙone ƙurmus, a dake yayi laushi, a riƙa sha a ruwa. In ana sha a ruwa, za a daina yin wannan fitsarin bi'iznillahi ta'ala. Idan ana so a maida furfura ta koma baƙi, wato in kana da farin gashi a kanka ko tsoho yana so gashin shi ya zama baƙi, to sai ya ƙone jemage ya tishe shi, ya samu jemage ya bushar, ya ƙone ya tishe shi, sai ya cakuɗa da man kaɗanya, sai a shafa a kan farin gashin, zai koma baƙi, zai koma baƙi baƙi siɗik insha Allahu. Game da kuma ƙarfin azzakari, lallai ana samun shekara tsaye da kuma wata da shekara tsaye wani ciyawa ne. Sannan sai a sami namijin gadali da tafarnuwa da sassaƙen marke, sai a dafa su su tafasa sosai. Idan sun huce, a sha rabin kofi da safe, rabi da yamma ko rabi da yamma ko dare. To wannan sirrin mujarrabi ne ga masu iyalai. Idan mace tana so ruwanta ya ƙaru kuma ta burge mijinta, sai ta sami nonon kurciya ta haɗa da ta sami nonon kurciya ta haɗa da hakkin daka ta dake, ta haɗa da gumba, ta haɗa da gumba ta sha da nono. Wannan mujarrabi ne insha Allah. Sai kuma aka ce miski Gazali na gaske, saboda ita tabar Gazali wadda ake samun wannan, yanda ake samun asalin miski a jikin asalin miski na gaske a jikin wani dabba ne ake samunta. To su kansu ma su 'yan ƙasan Gazalin kenan, su kansu ta musu ƙaranci, lallai ta musu ƙaranci bare kuma a duniya gaba ɗaya. To sai ya kawo a nan, ina ga makamancin miskin ne, sai ce idan aka sami kitsen raƙumi da kuma kitsen raƙumi da kuma kitsen gafiya, to duk aikinsu ɗaya ne. Wato miski Gazali kenan, aikin da miski Gazali zai yi wannan ma zai yi. Sai nan kuma ya ce game da ciwon haƙarƙari ko baya ko gwiwa, yawwa, sai ce a dake tafarnuwa ka cakuɗa da kitsen zaki ka shafa a gurin, za a warke bi'iznillahi ta'ala. Idan ba a sami ma'ul wardi ba ko ana shakkar ingantaccensa, to sai a yi amfani da ruwan zamzam, zai yi duk abin da ma'ul wardi zai yi. Kun ga nan sauƙi ma aka kawo. Sai kuma nan ya ci gaba da cewa game da ciwon suga, a sami garin rumafada cokali 3 da na taba taba cokali 2 da kuma Garin filasko na rabin cokali da kuma na waton garin farin kanwa rabin cokali, sai a haɗa guri ɗaya, a riƙa shan rabin cokali safe da yamma har su ƙare, insha Allah. To wannan maganin suga ne, ciwon suga ne ga 'yan uwa masu ciwon suga, a garaɓasa ya zo. Sai kuma game da ƙarancin gani ko dundumi ko ƙaiƙayin ido ko abu ɗaya a gan shi da yawa, to a sami tagarana da kumfar maliya. Tagarana da kumfar maliya a tishe su, a haɗa da kwalli, a riƙa sawa a ido safe da rana da yamma, ko safe da rana da yamma, ko da zubar hawaye ne zai daina bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma aka ce idan namiji ya ci naman guza ko mansa a Lahadin, wato a Lahadin farkon wata har zuwa wata 6, ba zai sami raunin gabansa ba. To kun ga wannan garaɓasa ne shi ma ga maza. Bari in sake maimaitawa. Idan namiji ya ci naman guza, wani dabba ne ƙarama guza, tana nan kaman ƙadangare nake ga haka ne ma, kaman damo. Idan namiji ya ci naman guza ko mansa a Lahadin farkon wata har zuwa wata 6, ba zai samu raunin gabansa ba. Sai kuma aka ci gaba da cewa idan mace ta tauna wake guda biyu ko uku bayan saduwa da mijinta, ba za a sami ciki ba. Masu neman maganin hutu da kuma tazaran haihuwa, to kun ga wannan ai yana da sauƙi. Yawwa, idan mace ta tauna wake guda biyu ko uku bayan saduwa da mijinta, ba za a samu ciki ba bi'iznillahi ta'ala. Idan mace ta dake hakin daka tare da majamfari tana sha to wai nonon jikinta zai yi kyau kuma ruwanta zai ƙaru matuƙa, musamman in tana shayarwa kenan. Sannan ya ci gaba da cewa akwai wata ƙasa mai daraja ana kiranta ɗalakum, tana da ƙamshi. Idan aka sami garinta, shafa shi a fuska yana kawo farin jini daga mace ko namiji, kuma shafa ta a jiki yana sa jiki yayi sulsul tare da ƙamshi. Idan mai gida ya shafa a gabansa lokacin da zai tara da matarsa, to za a sami soyayya da gaske da ƙauna daga matar. Idan ita ma ta yi hakan, za ta ga haka. Idan aka sami ciki daga wannan saduwa, to za a sami cikakkiya, wato za a sami kyakkyawa, wato za a sami ɗa ko ‘ya kyakkyawa bi'iznillahi ta'ala.
Allah za a iya bincika a ga a samo wani iri ne wannan ƙasa da aka faɗa, amma ba irin ƙasa na ƙasa da ake takawa ba ne ba fa. Wannan larabci ne da 'yan asararu. Sai kuma sirri na gaba aka ce game da ciwon ciki ko wani iri, to a sami bagaruwar ƙasa da tsamiyar maharba, garinsu cokali uku, cokali uku uku babba, sai a haɗa su a riƙa sha, a riƙa shan ƙaramin cokali da safe da yamma, ko sanda ciwon ya motsa za a warke bi'iznillahi ta'ala. Sai kuma ya ce mai yin haɓo, akwai wani ciwo da za ka ga yawanci jini ne yake hawan kan mutum sai ga har yana fita ta hanci.